Najeriya mai abin mamaki. Wannan dai wani al'amari ne da ya ja hankalin al'umma gabaki ɗaya, musamman na ƙasar Najeriya. Wato dai waɗannan mutane da kuke gani, wato tsofaffin gwamnoni ne na jihar Filato da kuma jihar Taraba a arewacin Najeriya. Tabbas waɗannan sun kasance waɗanda suka ci amanar jihohinsu ta yadda suka saci mahaukatan kuɗaɗe waɗanda da su da jikokinsu da 'ya'yansu ba za su iya cinyewa ba. Kuma lallai kam hukumar nan ta yaƙi da cin hanci da rashawa ta tabbatar da hakan, shi sa ta kame su ta kuma kai su ga kotu, ta tabbatar da kotu abin da take zargin su. Kazalika hujjoji suka tabbata da shaidu a kansu sun yi wannan sata, gami ma da wani tada tarzoma na haɗa wani ɗan rikice-rikice na jiha kamar shi gwamnan Filato Dariye. Abin da zai ba ku mamaki shine kotu ta tabbatar da laifinsu kuma ta ɗaure su ɗauri mai gwaɓi ko mu ce mai kauri, inda aka ɗaure ɗaya shekara sama da 10, ɗaya ma shekaru kusan 8. Amma ga abin mamaki, sai ga shi ɓangaren zartarwa na gwamnatin tarayya sun yi wani zama inda suka ce sun yafe wa mutane 150 fursunoni da suke Najeriya, ciki kuma har da waɗannan gwamnoni da suka ci amanar jihohinsu, waɗanda suka kasance tsohon gwamnan jihar Filato da kuma tsohon gwamnan jihar Taraba. Wannan al'amari abin takaici ne da kuma abin ƙunci a ƙasar da ake tunanin ana yaƙi da cin hanci da rashawa. Lallai kam wannan ƙarfafawa masu cin hanci da rashawa ne su ƙara dage dantse, ba abin da zai faru ko sun ci rashawar. Abin daɗin ban haushi a cikin wannan al'amari, shugaban da ya yi iƙirarin zai yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma shugaban da aka san shi baya wasa da ɓangaren da ya shafi sata ko kuma yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa da ma cin amanar ofis. Amma sai ga shi wannan shugaban ne ya rattaba hannu a wannan takarda cewa ya yafewa su wa'innan gwamnoni. Ana ta iƙirari da tunanin cewa wataƙila don gwamnonin sun kasance shafaffu da mai domin 'yan jam'iyyar da shugaban ƙasar yake kai ne. To abin takaici, abin ban haushi, al'ummar ƙasa sun ji cewa duk batun nan da ake akwai fa wato sarkin yaƙi DCP Abba Kyari, wato jarumin ɗan sandan da babu kamarsa ko da a hukumar sojojin Najeriya, wanda ya sadaukar da rayuwarsa da kuma dukkanin wani jin daɗinsa domin ganin farin cikin talakawan Najeriya suna bacci da ido biyu ba ɗaya ba. DCP Abba Kyari ya shiga dazuzzuka da dukkanin wani mai tunani ba zai taɓa tunanin mai muƙami kamar sa zai shiga ba, domin masu muƙamai irin nashi suna fa ofis, ba fa sa zuwa ko ina sai dai su ta ba da umarni ta wayar talafo. Amma fa shi da kansa yake ɗaukar bindiga ya kuma shiga gaban yaransa su bi shi a baya domin wajen tabbatar da operation don ganin an samu daidaito a tafiyar da aikin. Amma abin mamaki, yau shi ne aka bi shi da wani al'amari da bai wa 'yan ƙasa daɗi ba, wanda dai 'yan ƙasan sun ce lallai kam ko da an samu tabbacin cewa ya aikata laifin, to fa sun yafe mai, duba da cewa amfaninsa ya fi rashin amfaninsa yawa. Kazalika a wannan gaɓar da ƙasar take buƙatar ire-irensa, to ba su da ire-iren nasa sai shi kaɗai. Don haka ana muradinsa ruwa a jallo. Don haka 'yan ƙasar suka buƙaci a wanke shi, a ba da dama ya zo ya ci gaba da aikin da yake yi wa al'umma na alkhairi. Amma gwamnatin ta ce a'a. Kazalika ta ƙi ba da belinsa, ta ajiye shi a gidan bursin ɗin nan da 'yan ta'adda suka kai hari babu daɗewa, wato gidan prison ɗin da ke Abuja wanda aka fi sani da Kuje, wanda a can su kansu wayannan tsoffin gwamnan suke a cikin wannan gidan prison ɗin. Amma yau sun shaƙi iskar 'yanci, yayin da Abba Kyari ko beli bai samu ba balle a batun Wanke shi. Abin tambaya a nan shi ne, a wannan taƙin da wannan gaɓar da ake, shin wa ƙasa ta fi buƙata? Shin waɗannan gwamnonin ko kuma Abba Kyari? Shin waɗannan gwamnonin arzikin ina suka sata? Arzikin Najeriya ne, arzikin jihohinsu ne. Shi kuma Abba Kyari tunanin me ake? Zargi fa ake wani ɗan damfara wanda ma ba a Najeriya yake damfarar tasa ba, yana can tsakanin ƙasar Amerika da Dubai. Ana tunanin ya turo masa wai wasu kuɗaɗe waɗanda ba su taka kara sun karye ba. Kazalika ana cikin wancan ne ba a wanke shi daga wancan ba bayan an dakatar da shi ana aiwatar da bincike. Sai kuma aka ji hukumar hana sha da fatauci ta zo da zargin wai yana safarar cocaine. To shin dai ko ma mene ne, ya kamata a sakar masa mara domin al'umma na buƙatarsa. Duba da cewa da yawa daga cikin 'yan siyasa masu madafun iko ba ta waɗanda suka tura su zuwa ga wannan madafan ikon suke ba, don da ta haka ake, lallai kam da Abba Kyari za a saki ba waɗannan gwamnoni ba, domin ko ƙuri'a za a yi daga jihohin ma kaɗai da gwamnonin suke, haƙiƙa Abba Kyari za a zaɓa a saki. Ba don komi ba domin amfaninsa ga ƙasarmu Najeriya ta fuskar tsaro da yadda ya zama barazana ga dukkanin wasu 'yan ta'adda suke tsoron a turo su yankin ko kuma a tura shi yankin da suke. Amma sai ga shi an saki wasu marasa amfani domin zaɓe mai zuwa domin su biya wasu buƙatu. Lallai kam wannan abu bai daidai da abin da al'umma ke buƙata ba. Abba Kyari jama'a suke buƙata kuma sun ce ko ya yi sun yafe.